Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya! Babi na 19. Yadda Small Mama ta ga jikinsu duk ya yi sanyi ta ji daɗin haka, saboda duk ganinta sun ji nasihar ne, kuma za su rungumi ƙaddara su fara soyayya. Shi ya sa ta nuna farin cikinta a fili. Ayman ya ce mata ya gode sosai. Khadija kuma cikin kunya ta yi mata godiya a hankali. Sannan Small Mama ta ce kar Khadija ta yi masu dinner, direban su zai kawo anjima. Khadija ta yi mata godiya sannan Small Mama ta ce, bara su yi sallah su kama hanya, saboda har da su Momi za ta yi abincin saboda ta kira ta wai zuwa anjima za su dawo Abuja su ma, saboda Daddy yana son leƙa wurin aiki. Sun sha hirarsu dai har lokacin tafiyar ya suka wuce. Khadija ta shiga ɗaki ta kira Momi suka gaisa. A kunyace take amsa mata, har Momi ta gane Khadija na kunyarta. Ta ce suna nan shigowa Abuja anjima amma ba za su zo gidansu ba yanzu. Kar Khadija ta sa rai, ta faɗa tana dariya. Khadija kasa cewa komai ta yi har Momi ta yi mata sallama sannan ta kira mamanta ma suka sha hira. Ta jawo filo ta kwanta sai tunanin yacce za ta fara abubuwan da Small Mama ta faɗa mata take yi. A ƙarshe dai ta ce insha Allah za ta yi masa duk abin da mace ta gari ke yi wa mijinta. Su Samra ana nan ana shan amarci, hankalinsu kwance gidajen mazajensu. Soyayya mai ƙarfi ta ƙara ƙulluwa a tsakaninsu, ji suke kamar su cinye juna. Next month Khadija za su yi resuming makaranta. Ga shi ta rasa yacce za ta je ta samu Ayman ta fara yi masa maganar za ta koma makaranta next month, saboda babu abin da yake haɗa su har yanzu. Ko ta yi masa abinci ma ba ya ci. Yadda ta jera su a dining table haka take kwasa. Ko buɗewa ba ta ganin alamar ana yi. Abin yana matuƙar damunta, amma kasancewar yarinya ce mai haƙuri fiye da yadda kuke tsammani, shi ya sa ba ta gajiya. Kullum sai ta yi girki da shi, ta kuma share masa falonsa, ta turara ko'ina na gidan, ɗakinsa ne kawai ba ta taɓa shiga ba. Idan sun haɗu ta gaishe sa, duk da ƙyar yake amsawa bai hana ta daina gaishe sa ba. Yau da safe Khadija ta tashi kamar yacce ta saba, ta gyara ko'ina na gidan sannan ta shiga peeling Irish potato. Shi take son haɗa musu breakfast. Ta ɗebo ƙwai ta fasa sai da ta gama soya chips ɗin ta gyara komi da komi. Ga shi mutum ne mai ƙyanƙyami amma ya gwammaci ya fita a haka ya ci wani abu a waje. Ya fi cin na gidan abokanansa Faisal. Faisal ya lura ba ya son Khadija. Ya yi masa magana a kan idan ya san zai cutar da yarinyar mutane to ya sawwaƙe mata tun wuri, ta auri wanda zai kula da ita, saboda duk namijin da ya samu irin Khadija a matsayin matarsa to dole ya yi murna. Amma Ayman sai dai ya ji sa kawai. Wani lokaci ma har faɗa abin yake kawo musu. Faisal ya ce ba zai taɓa daina faɗa masa gaskiya ba ko yanka su zai yi. Ga shi dai kusan kullum Ayman yana gidan su Faisal, kuma yana ganin yadda Faisal da matarsa suke nuna soyayyarsu a fili amma shi dagun kansa ba zai bar shi ya yi wa matarsa haka ba. Khadija ta gama komai ta jera su a dining table da ke falon ƙasa. Ta ɗan ɗebi nata kaɗan a plate ta haɗa tea a wani ƙaramin kofi, sannan ta haura falon ta abinta. Ko da Ayman ya sauko kallo ɗaya ya yi wa dining ɗin ya fita abinsa. Khadija kuma tana can falon ta kira mamanta suka gaisa. Sannan ta kira Momi ma. Momi ta ce mata za su zo da yamma da Minal. Daddy sun je wani meeting a Lagos. Khadija ta ji daɗi sosai, saboda rabonta da Momi tun ranar da za a kawo ta gidanta. Ga shi tana son faɗa wa Ayman zancen komawarta makaranta. Ga shi tana masifar tsoron haɗa ido da shi. Rabon da su haɗu ma ta manta, iyakar ta yi masa girki ta gyara masa falo kawai. Girkin ma yacce ta yi haka take kwasa ta juye ma mai mata wanki da mai ba fulawar gidan ruwa da gateman. Kuma tana jin kunyar kiran Samra ko Minal ta ce su tura mata lambarsa ta yi masa text, saboda ta san za sun yi tunanin tana da ita, kuma ba ta son kowa ya san irin zaman da suke yi. Ta ci kuka sosai ta ce, wayyo duniya! Ni Khadija ina ganin kamar na fara samun komai a duniyar nan, ashe yanzu na soma ganin duniyar. Na yi aure amma kamar ban yi ba, mai ya fi rashin samun kan mijinka ciwo a duniyar nan? Tun da ka bar gidan iyayenka mijinka shi ne uwarka, shi ne ubanka, shi ne komai naka, shi ne abokin wasanka. Da komai na kai amma ita ba ta samu wannan ba. Ta yi kuka har ta gaji ranar, idanuwanta suka kumbura. Fuskarta ya yi ja sosai, da ƙyar ta samu ta shiga ɗaki bacci ya sace ta. Sai ƙarfe 12 ta farka ta tashi tana salati da addu'ar tashi daga barci. Sannan ta miƙe daga gado da sauri tana son ta haɗa wa su Momi abinci kafin su iso.
Falon ƙasa ta wuce ta nufi wurin dining ta buɗe breakfast da ta haɗa da safe. Yacce ta bar su haka nan ta kwashe su. Sai da ta ƙara kuka ranta ya shiga mata zafi, ta so ta daina ajiye masa abinci. Amma tana tsoron abin da zai biyo baya, kar wata rana a zo a ga ba ta masa abincin. Ta tona ma kanta asiri. Kwashe abincin ta yi ta fita ta ƙofar falon ta shiga kiran Audu mai ba wa fulawa ruwa. Ta so ta koma ciki da sauri a lokacin da ta ji horn, don ko ba a faɗa mata ba ta san Ayman ne, amma ba ta so su Audu su zarge ta akan wani abu. Motarsa na shigowa Audu yana isowa gabanta da kwanonsa da na Baba mai gadi. Ayman ya hango ta sanye da gown na wani material ya yi mata kyau sosai, sai ɗan gyalen material ɗin da ta yafa a kanta. Cin fuska ta yi tana juye masa abincin, amma kuma gabanta bai bar faɗuwa ba. Fitowa daga motar Ayman ya ransa a ɓace ganin yacce ta fito babu hijabi a jikinta. Audu yana tsaye dab da ita, yana isowa wurin Audu ya durƙusa har ƙasa ya masa sannu da zuwa. Da ƙyar ya amsa. Khadija kuma ta ce sannu da dawowa a hankali, ganin Audu a wurin kawai ya sa ya ce mata ya gida, in baccin haka ba zai amsa ba. Abin ya ba ta mamaki cewar da ya yi mata ya gida, amma ita kanta ta san ganin Audu da ya yi ne. Tana gama juye masa ta shiga ciki. A falon ƙasa ta same sa zaune yana waya, da alama da Momi ne, 'cause ta ji yana cewa tana nan lafiya Mom. Ba ta kalli inda yake ba ta ƙarasa dining ta kwashe sauran kayan ta haura sama abinta. Lokaci na farko da ya ji ta ɗan ba sa tausayi kaɗan, yacce ta je ta kwashe kayan abincin da ta ajiye masa, amma bai ga wani canji a tare da ita ba, kuma ba zai taɓa cin girkinta ba, ya ja tsuki ya haura sama abinsa. Da sauri Khadija ta haɗa jollof ɗin supageti da ya sha hanta, carrot da sauran kayayyaki. Naman ma ya gasu, ta zuba cikin warmers ta kai masa nasa a dining. Yacce ta zuba haka ta zo ta kwashe abinta, saboda ko buɗe abincin bai yi ba. Ko da yake dawowa daga masallaci ya hango dining ɗin da wasu warmers a kai, ya san ta sake ajiye masa wani abincin ne. Shi ko wacce irin yarinya ce haka mara zuciya? Abin da ya faɗa kenan ya haura sama abinsa. Haɗaɗɗiyar dinner Khadija ta haɗa masu Momi ta jera komai a dining kafin su iso. Ta shiga ɗaki domin yin wanka ta ji muryar Minal tana ƙwala mata kira. Da sauri ta gama goge jikinta ta fito ta saka wani lace mai kyau. Riga da siket ne, ta ɗaura ɗankwalin ta ɗan shafa powder sannan ta fito. Da sauri ta je ta yi hugging Momi, ta yi missing ɗinta sosai. Ayman sai kallon yacce ta yi hugging Momi yake. A zuciyarsa ya ce ta yi ta abu kamar mai shekara 3. Momi ta ƙara hugging ɗinta sosai tana cewa ita ma ta yi missing ɗinta. Can dai suka fara hira abinsu, kunyar Momi Khadija ke ji sosai. Amma babu yadda ta iya tunda gidanta ta girma, kuma Momi uwa ce a gare ta. Minal da Ayman suna ta hira su ma Khadija ta ce wa Momi su je su yi sallar magariba su zo su yi dinner. Momi ta ce har da wani dinner kika haɗa mana ne, ke dai Khadija ba za ki taɓa hutawa ba ko? Khadijan dai murmushi kawai ta yi suka haura sama domin yin sallah. Suna idarwa Momi ta ce bara ta sauka ƙasa. Minal da Khadija suka ce mata to yanzu za su sauko su ma. Khadija ta ce wa Minal ta ara mata wayarta za ta saka wani namba a ciki. Ba musu Minal ta miƙa mata sannan ta ce za ta je ta samu Momi a falo. Idan za ta sauko ta kawo mata. Khadija ta ce mata to yanzu za ta sauko ita ma. Minal na fita ta jawo wayarta ta kwashi lambar Ayman da sauri ta yi saving. Ta naɗe sallayar da ta yi sallah da ita ta sauko ita ma. Tana isa falo suka haɗa ido da Momi, tunda Momi ta zo gidan take kallon Khadija. Shi kansa Ayman ya lura da haka, gabansa ya shiga faɗuwa. Ba ya son Momi ta gane abin da ke faruwa tsakaninsu. Khadija ta ce Momi ku ƙarasa dining. Momi ta ce kun ci abincin ne kamun mu iso, na ga kina cewa mu ƙarasa. Ayman ya amsa da sauri, i muna gama ci kuka shigo Mom. Momi ta ce okay to bara mu ci, mu zo mu kama hanya. Ba na son tuƙa mota da dare sosai. Khadija kam shiru ta yi bata ce komai ba sai saƙa abubuwa take a ranta. Su Momi sun gama cin abincin sai santi Minal take zubawa. Abincin ya yi wa Momi daɗi matuƙa. Har sai da ta kalli Khadija ta ce abincinki ya yi daɗi sosai Khadija. Kunya duk ya rufe Khadija bata ce komai ba. Murmushi kawai take yi kanta na ƙasa. Ayman ya saci kallon Khadija, cin karo da dimple ɗinta kawai ya yi, da sauri ya ɗauke kansa. Shi kaɗai ya san abin da ya ji, amma still ya rasa dalilin da Momi da Minal ke fasa mata kai akan jagwalgwalon da ta dafa. Momi sun gama ci suka dawo saman kujerar da ke falon suka zauna. Sannan Momi ta ce Ayman ya biyo ta falon Khadija. Sannan Khadija ma ta biyo su.
Minal ta fara turo baki ta ce, "Momi, ni kam duk na zo gidan nan sai an bar ni ni kaɗai. Haka Small Mama ta ce na haura sama za ta yi wa Yaya Aiman da Khadija magana." Suka kwashe da dariya dukkansu. Khadija abin dariya ya bata sosai. Momi ta ce, "Idan kin yi aure ke ma ai haka za a ce masu Khadija da su Samra su ma. Ba za su biyo ki ba ke da mijinki idan manya za su masa magana." Suna haurawa wani ƙamshi mai daɗin gaske ke tashi kawai a falon. Sai kallon yadda ko'ina yake mai kyau Aiman yake yi. Momi ta zaunar da su ta yi musu faɗa sosai sannan ta kalli Khadija ta ce, "Akwai abin da Aiman yake yi miki da baki so?" Gabansa sai faɗuwa yake kar yarinyar nan ta tona masa asiri fa. Khadija ta girgiza kanta ta ce, "Babu, Momi." Momi ta ji daɗin hakan, ta yi wa Aiman faɗa sosai akan shi da Allah idan ya zalunci Khadija. Jikinsa dai ya yi sanyi, a haka Momi ta yi musu faɗa sosai, har daga ƙarshe ta yi musu sallama. Minal ta ce wa Momi ta bar ta a nan, Aiman ya ce a'a, ya za a yi ta bar Momi ita ɗaya a gida, ga Daddy baya nan. Baya so ne Minal ta fahimci irin zaman da suke, in baccin haka kwanan nan za ta wuce makaranta ma. Momin kaɗai za a bari a gida. Momi ta ce, "Faɗa mata dai, tashi mu wuce, ni kam dare ya yi." Khadija ta fito da turaruka masu ƙamshi da kyau ta saka cikin wata ƙaramar jaka. Ta miƙa wa Minal ta ce kar ta bari Momi ta gani. Ta bari sai sun kai gida sannan ta bata, saboda ta san Momi za ta yi faɗa. Washe gari da safe Khadija ta gama haɗa komai na breakfast, ta yi wanka, ta saka wata riga. Ta kama kanta da ribon ja, ta yi kyau sosai. Ta ɗauko wayarta ta shiga yi wa Aiman saƙo. "Assalam, ina so zan koma makaranta nan da sati 2. Na gode." Abin da ta rubuta kenan ta tura mishi. Aiman bai ga saƙon ba sai da dare, saboda aiki ya yi masa yawa yau. Yana buɗe wayarsa ya ga saƙo sun shigo, har zai kwanta kenan ya karanta na Khadija. Lambar kawai ya gani, bai san ko waye ba, amma zuciyarsa ya basa ita ce. Ya karanta ya fi sau uku. Me take nufi? Da ba za ta iya zuwa ta same sa ta yi masa magana ba? Ba ta da bakin magana ne? Ya ja tsuki ya ce, "Me take ɗaukar kanta?" Ya juya ya yi baccinsa. Khadija kam ta yi ta jiran amsa tun safe shiru, ta yi tunanin aiki ne, da rana ma shiru. Dare haka ma shiru, abin ya ɓata mata rai. A daren ta kira Farhana suka sha hira, Farhana ta ce ai daddynta ya sa an kama musu wani gida very close to school. Khadija ta ji daɗi sosai. Sannan Farhana ta ce ta gaishe mata da angonta. Ta shiga tsokanarta. Khadija ta ce mata, "Ke kika sani da gulmar ki dai." Sannan ta kashe wayar akan za ta kira daddyn Farhana ta yi masa godiya gobe.
To, ina ga dai mun yi missing ɗin page na gaba saboda na bincike shi, shi ma ban gan shi ba. A baya ma za ku ji wani wuri kamar na yi tsallake pages ɗin ne, ban gani ba kawai na wuce. To wannan ɗin ma ban ga pages ɗin ba. Bari mu dakata a nan insha Allah. Shirinmu na gaba sai mu tashi inda muka gani ɗin. Tunda dai na san duk za a fahimta da ikon Allah.